Rashwa wannan haramun ce qat'an. Me rashwa? Kana da ofishi, ba za ka yi aiki ba, ba za ka ba da aiki ba sai an baka kuɗi, shine rashawa. Yana da bambancin in go kuɗin mu ka yi muna gada, sai ka ɗauki kuɗi ka kai su haji, ko ka ɗauki kuɗi kai musu wani abu daban. Wannan duk ba rashawa ba ne wannan. To ita hukuma wannan ta zo kamawa. Akwai manyan shugabannin siyasa da suka yi wa addinin nan aiki, masallatai sun gina, mutane sun kai haji, makarantu sun taimaka. Yanzu an kama su akan kun cire kuɗi daga nan kun saka shi a can. Ko ne an ba shi kuɗi, zo in goga kuɗi kai kamfen, ya ɗauki kuɗi ya ba masu kamfen, an kama shi da rashawa, wanda addinin Musulunci ba wani kama shi da za ka yi. Amma wanda ya karɓi bribe, rashawa, to shi rashi wal murtashi dukkan su haram, wuta suke ci. Sai gashi inda yake garke na hukuma ƙasar Kano ce, domin yawan jama'an Kano su ne ginshikin hukuma, don nan talaka suka fi yawa. Gwamnan Kano, wanda babu shakka duk mutum da ke da imani a zuciyar shi ya san wannan abin da ya karɓa rashawa ne, ba ɗaya ba, ba biyu ba, har 14, 15 suka ce suna da shi. Rashawan da aka ce haramun bittifaq, abin da ya kamata yi ya sauka nan take, daga fitowa ya sauka. Da Bature ne ba ma kafin, don wanda zai saka fim ɗin sai da ya faɗa zai sa ko? To da Bature ne tun kafin ya sa zai ce na sauka, ya ki sauka. Aka saka, aka gani, ya doge, kuma ya kwashi malaman addini ya tafi wurin shugaban ƙasa. Shugaban ƙasa musulmi, asambilin Kano duk musulmai. To in shi bai sauka ba, asambilin na in mumune ne musulmai kuma suna son darajar Musulunci, domin an fito da mu muna da tsafta. Ina son gaya muku, wallahi duk wanda ba musulmi ba, wallahi ya rena mu, ya san mu makaryata ne, mayaudara. Sai su fito su yi impeaching din shi, kuma a kama shi din a gurfanar da shi kotu. Dan an kama shi yau, gobe na kotu, domin ga fim. Amma a'a, sai an wasa da lafazuka, wayansu abubuwa na siyasa wanda muna nuna ba mu da gaskiya. Saboda ka haiban mu da tsoron da suke muna duk ya faɗi. Kuma da Allah ya fara sanya abun sai ya shi gwamnan Kano, abun da muke ta faɗa kenan. To haka muka fito a ƙasar nan, mu masu gyara, masu yaƙin corruption. To Allah da ya tashi, irin yadda Allah ya tona asirinsu, sai ya zo Kano, ya zo ɗaga mu, ya nuna mu, ya ce ba wani gyara muke ba, yaudara muke da suna addini. Sai mai hankali zai gane. Amma ka sani ba mu da mutunci da daraja. Na Kano kuma sai ga wasu malamai Ahlus Sunna sun je bayan duk abin nan da ya bayyana. Rabuwan ƙungiyar ma ya zama muna cikas, don kowa ya ce duniya kuke bi. To gashi yanzu irin wannan ta'asa da aka yi. Sannan kuma kowace hukuma aka yi, su malaman da aka kwasa aka je da su wurin shugaban kasa da wayanda suka je suka abun nan, dukkan su ɗin nan kowace hukuma aka yi, kuma za ka same su a fada tare da wayannan ja'irin mutanen, lokacin da muna ƙoƙarin mu nuna ma al'umma fa ana cutan mu, ko ba haka ba ne? Suna tare. Yanzu da za a canja hukuma, a canja wata, su ɗin nan kuma za ka gansu kuma a fadan sababbin, ba ma jin kunya.